Auren Sirri kashi na 52. A tare suka jero hannunsu sarƙafe da juna har zuwa dining area, wanda daman komai a kammale yake. Ta zaunar da shi cikin sauri-sauri ta haɗa mishi tea. Kurɓa uku yayi ya miƙe tsaye. Ta san yanzu tana sake wani complaint ɗin, sunanta sorry a wajensa. Don wannan kulawa da ta ga ta samu daga gare shi, ta san darajar addu'a da ta kwana tana yi ne da kuma Ummi da ke tsaye a tsakaninsu. Har bakin ƙofar main falo ɗin ta kai shi. Tunda Nabila ta tashi da asuba take kwance, ta kasa fitowa ko nan da can, tana jiran kira daga masu gidan, amma shiru, ga yunwa ta soma taso mata tamkar me. Miƙewa ta jiki a salibe, ta shiga bayi, wanka ta zo ta canza kaya tare da zuba sarauta Allah idanu. Can ta ji ana knocking ɗin ɗakin, a hankali ta miƙe ta buɗe ƙofar. Ummi ta gani tsaye, ta ɗan matsa ta bata hanya, nan ta shigo ɗakin sannan ta gaishe ta cikin sakin fuska. Ummi ta amsa ita ma fuska a sake ta ce, "Nabila, ya kwanan baƙunta?" Ta ɗan yi murmushi tare da cewa, "Alhamdulillahi." Ummi ta ce, "Masha Allah, yanzu dai mu je ki breakfast, daga nan sai mamana ta nuna miki aikin da zaki dinga yi." Ummi na gama faɗin haka ta juya ita ma, nan Nabila ta bi bayanta. Falo uku sama, uku ƙasa, banda ɗakuna wanda sun kai guda 10 a cikin gidan. Madan kamar yadda ta ji Laraba na kiran Zinat da shi, ita ke nuna mata komai. A yatsina ta ce mata, "Ki ɗauki gyaran sama ki bawa Laraba ƙasa." Nabila ta ce mata to, dan ba ta da zaɓi sai abin da ta ce. Har falon mai gidan da ɗakinsa, komai dai a taƙaice sai da aka nuna mata. Kuma tun a ranar ta soma aikinta haɗi da tattaro kayanta ta dawo sama kamar yadda Ummi ta bata umarni. Misalin ƙarfe 8 daidai na dare, Nabila ta kammala da komai na aikin gidan. Kyakkyawar yarinya ce dai ta sake zuwan masa. Dini ko da ke kwance was akan makeken royal bed ɗin shi, ya zuba mata idanunsa kawai, tun daga kan kwantaccen sumar gashin kanta yake binta da wani irin mayataccen kallo mai cike da tsantsar sha'awa, yayin da zuciyarsa ke wani irin harbawa da sauri-sauri. Ganin yarinyar ta miƙo masa zarazaran yatsun hannunta masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali ne ya sa shi azaman fusgo ta zuwa jikinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba, kuma ya rungume ta tsam a jikin nasa, tare da cusa kanshi cikin suma kanta yana shaƙar da daɗin ƙamshin jikinta. Take yarinyar ita ma ta larke masa a jiki, tana taɓa wasu part na jikin nasa cikin wani irin salo. A haukace take yin komai, haka shi ma Dini a haukace so mai wasu abubuwan tamkar namijin zaki. Ya soma romancing ɗin every part of her. Cikin zafi-zafi ya haɗe bakin su waje ɗaya ya soma tsotsa tare da limshe rikyattun idanunsa. Sosai yake juya yarinyar yadda yake so ba tare da wani abu ya masa shamaki ba. Daidai komai yana gab da kammaluwa a tsakaninsu, a sannan ne ya farka a firgice, ya zauna yana sauke numfashi sama-sama tare da karanto addu'a da ta zo bakinsa na neman tsari daga sharrin shaiɗan. Ganinsa mafarkinsa yana da nasaba da sharrin shaiɗan, dan gaba ɗaya ya rasa dalilin da yasa ya tsinci kanshi cikin wannan yanayin mai cike da ban tsoro da al'ajabi. Hakika shi ba zai ce ga abin da ke damunsa a cikin 'yan kwanakin nan da yasa yake tsinta kanshi a cikin irin wannan birkitaccen yanayin ba. Tsawon lokaci ya ɗauka yana zaune, ya yi shiru kawai yana tunani. Ya yi ya gane abin da ke damun rayuwarsa, amma sam ya kasa, domin duk ta inda ya duba bai hango takamaiman abin da ya sa yake irin wannan mafarkin ba. A hankali ya sa hannun shi ya janyo hankici a gefen gadonsa, ya goge gumin da ya rufe shi, don duk da AC da ke aiki a cikin ɗakin, hakan bai hana gumi tsatsafo masa ta kowane sashe a jikinsa ba. Sannan a hankali ya kai idanunsa kan agogon da ke bangon ɗakin a manne. Ƙarfe 2 ya gani daidai. A jiya zuciya sauƙi tare da koma ya kwanta lamo yana juyi kawai ba tare da ya san abin yi ba, don kwata-kwata idanun shi sun kankance babu alamun bacci a cikinsu, tunani kawai yake yana juyi. Washe gari da safe bayan ta idar da sallah asuba, bata koma bacci ba saboda ta san yanayinta, domin tana komawa bacci, bacci mai nauyi ne zai ɗauke ta. Kowa kuma ya san yadda baccin safe yake, don haka kishingiɗa kawai ta yi kan dadduma ta yi kwanciyarta. Ƙarfe 7 daidai ta fito daga ɗakin da aka sauke ta a ciki. Shiru ko ina babu motsin kowa, balantana mutum ya saka ran ko akwai wani bil'adama a cikin gidan, kasancewa weekend ce. Tafiya take a hankali cikin sanyin jiki har ta iso fata ɗin Ummi. Ta kutsa kai ta shiga da sallamarta. Nan ma shiru ba motsin kowa a ciki. Can ta ji motsin ruwa a cikin banɗaki, don haka ta tabbatar da cewar Ummi wanka take. Bata wani tsaya ɓata lokaci ba, ta soma yin abin da ya kawo ta ɗakin. Daidai sanda Nabala ta gama gyara ko'ina, Ummi ta fito daga banɗaki. Tana ganin Nabala ta saki fuskar ta sosai tare da yin murmushi. Nabala ta gaishe ta Cikin girmamawa Ummi ta amsa tana mai binta da wani irin kallo mai haɗe da mutuntawa. Jikin Nabila a sanyaye ta ƙarasa ƙofar toilet ɗin Ummi, ta wanke ko ina tas a cikinsa. Sai da ta tabbatar da ta gyara duk inda aka nuna mata, amma banda part ɗin mai gidan. Dan so take sai ta gama da ko ina a cikin gidan sannan ta shiga part ɗinsa saboda tsaro. Tsaye take a bakin ƙofar da za ta shigar da ita part ɗinsa, hannunta riƙe da ƙofar handle ɗin. Ta kasa murɗawa ta shiga a dalilin zuciyarta da ta soma wani irin harbawa da sauri-sauri. Ta dinga jin wani iri a jikinta, wani irin yanayi ne na daban ta tsinci kanta a ciki. Yayin da wani part na zuciyarta ke bata umarnin ta shiga kawai ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. A tunaninta maybe ma ya fita, duk da dai ta san cewa weekend ce, bai zama lallai ya zamto yana cikin ɗakin ba shi ma. Amma kwata-kwata fargabar da take ciki ta hana ta yunƙurin kutsawa zuwa cikin ɗakin. Sai da ta rintse idanunta tare da tattaro jarumta, a sanye gangar jikinta ya wani irin mugun sanyi, sannan ta iya murɗa handle ɗin ƙofar a nutse. Ta shiga cikin ɗakin cikin nutsuwa, idanunta ta sauke a cikin ɗakin cike da sha'awa. Ko ina tsaf-tsaf tamkar an gyara, babu wani alamu da zai nuna mutum cewa akwai wani ɗan adam da ke rayuwa a cikin ɗakin. A hankali ta kamo gefen lips ɗinta, nan ta ciza shi kaɗan tana soma abin da ya kai ta cikin ɗakin. Ɗaki ɗaya rage a cikin part ɗin wanda bata gyara ba, don haka ta kutsa ciki ta soma da wanke toilet. Ta zo kan royal bed ɗin shi, a hankali ta sa hannunta kan bargon da ke lulluɓe a kan gadon da niyyar cirewa ta ninke shi, don kwata-kwata bata yi tunanin cewa za ta samu bil'adama kwance a cikinsa ba. A tsorace ta yi saurin sakin bargon tana zaro idanu zuwa waje tare da furta "Wayyo Allah na" a ƙasar ranta. Take jikinta ya ɗauki kirma, a gigice ta soma waige-waige, ta ma rasa hanyar fita don neman tsira daga cikin ɗakin. Tsabar rikicewa bata san sanda ta kama handle ɗin ƙofar ban ɗaki ba ta afka ciki. Aiko tana ganin ba ƙofar fita ba ce, ta sake juyowa da sauri, babu inda baya rawa a jikinta, tare da tattara kayan mopping ɗinta. Ta bar ɗakin da saurin bala'i tana haki sama-sama tare da fidda numfashi. A can bakin corridor ɗin da ke tsakanin part ɗin Dini da Ummi, nan ta ja ta tsaya ta sake fidda numfashi tare da addu'ar Allah ya so ta. Shi kwa Dini da ke kwance ya sake limshe rikirtin idanun shi kawai, dan tun shigowa ta cikin ɗakin idanun shi ke buɗe, ganin ita ce ya sa shi sake lafewa a jikin gadon. Dan shi ko yaya aka yi motsi zai farka idan ya ji mutum. Yadda ya ga ta gigice ne ya fi tsaya masa a rai. Don haka a tsanake tambayi kansa, to me hakan yake nufi da wannan gigicewar da ta yi? Taɓe bakinsa ya yi tare da jan tsaki kaɗan, sannan ya ci gaba da baccinsa. Sai kusan azahar sannan ya tashi ya shiga ban ɗaki ya wanka haɗi da alwala, yana fitowa ya goge jikinsa. Nan ya shafa lotion, ya zura jallabiya long sleeve tare da feshe ilahirin jikinsa da turaruka masu mugun ƙamshi da ɗauka a hankali. A hankali yake sakowa daga step, hannun shi riƙe da gefen jallabiyarsa, har ya iso babban falon gidan, inda ya tarar da duk ahalin gidan a zaune. Ya gaida Ummi yayin da Zina ta gaishe shi. Nabila da tun sakowarsa ta ji tana kiciniya da numfashinta da ke neman barin gaggar jikinta. Ta gaishe shi murya a ciki. Yana jin ta yi banza da ita tamkar bai ji ta ba. Sai ma hankalinsa da ya ɗauka kacokam ya mai kan Ummi wadda ke kallo. Muryarsa a dake ce, "First love, ni zan wuce masallaci." Ta juyo tana dubansa tare da cewa, "To sai ka dawo yaro na." Nan ya sa kai ya fice daga cikin falon. Ta ƙasan idanunta Nabila take kallon duk wani taku da ya yi, kamar wani jinin sarauta, yayin da duk takunsa ɗaya ke daidai da bugun zuciyarsa guda ɗaya. Nan dai take ta dubansa har ya ɓace daga wajen, dan gaba ɗaya ilahirin jikinta a wannan lokaci babu inda bai saki ba. Muryar Ummi ce ta sa ta dawowa cikin nutsuwarta. "Nabila, ki dawo kan kujera mana, ki zauna, kin wani ja kin rakuɓe a ƙasa. Maza taso ki dawo kusa da ni, kin ji? Ki saki jikinki da mu, nan ma tamkar gida ne." A sanye Nabila ta miƙe ta yi kamar yadda Ummi ta umarce ta. Ummi ta ci gaba da magana. "Ki shirya zuwa anjima, ki shirya zuwa anjima. Akwai likita da za ta zo ta yi miki test. Kin ji Nabila?" Cikin sanyin murya ta amsa mata da cewa to. Ummi ta sa hannu ta ɗauki remote tana canza channel zuwa Zee World. Zina ta ɗan juya a wulaƙance tana kallon inda Nabila ke zaune tare da watsa mata wani mugun harara. Bakinta ta taɓe kawai ta ci gaba da aikawa Nabila da harara kala-kala ba tare da ta bari Ummi ta ganta ba. Ita dai haka kawai take jin tsanar yarinyar har cikin ranta. Hirar ball Ummi da Zinat ke yi jifa-jifa har suka gangaro kan hirar duniya. Ummi take ƙoƙarin saka Nabila cikin hirarsu, yayin da ita kuma Nabila ido ne kawai nata, Ko murmushi, don kwata-kwata ita bata san ma me za ta ce da su ba. Don haka ta ci gaba da sauraron su har zuwa sanda mai gidan ya dawo daga masallaci tare da wata mata suka shigo. Bayan sun ɗan yi chapter da wasa da dariya tare da Madam Zinat, wanda hakan ya nuna alamun sun saba da junansu sosai ba tun yau ba. Omi ta umarci likitan da ta shigo da ta je da Nabla. Hakan ce ta kasance domin bata tsaya wani tambayar Ummi ba, don ta san abin da za ta yi. Abin da ya bawa Nabla mamaki bai wuce ganin komai na aikin likitoci da ke cikin ɗakin ba. Babu abin da babu, har gadon kwanciyar marasa lafiya akwai shi a ɗakin. Dakto ɗin ta umarci Nabla da ta zauna, nan ta zaro sirinji a cikin handbag ɗinta. Ta zuƙi jininta, wanda hakan bai sa hankalin Nabla ya tashi ko ɗaya ba, saboda daman hakan yana daga cikin budget ɗinta. Bayan dakto ɗin ta ɗebi jininta, ta shiga wani ɗaki, still dai a cikin ɗakin da suke ciki, tare da bawa Nabla umarnin wucewa. Nan ta miƙe jikinta babu ƙwari, sai dai babu wani alamun damuwa ko fargaba a tattare da ita. Direct hanyar step ta bi, ta nufi ɗakinta, ko da ta shiga ɗakin ma rasa abin yi ta yi, domin kewa 'yan gidansu ne ke tattare da zuciyarta. Tana ji kamar ta je ta samu Ummi ta roƙe ta ta kirawo mata nambar antinta su gaisa. Tunanin da ta yi, ƙila ma yanzu haka Ummi na can tare da mutum wanda ko kafaɗinsa ta kalla zuciyarta tamkar za ta tarwatse take ji. Hakan ya sa ta share kawai ta ƙi komawa wajen Ummi. Sannan a hankali ya kusan kwanakin Nabla 10 kenan a gidan, amma babu wanda ya mata bayanin komai dangane da jininta da aka gwada. Duk da hakan ba wai ya dame ta bane, illa rashin jin muryar ɗaya daga cikin ahalinta. Tunaninta hakan shine kaɗai ya sa ta cikin damuwa. Miƙewa tsaye ta cikin hanzari da niyyar zuwa ta samu Ummi ta taimaka ta kira mata antinta. Buɗe ƙofa take da wuya ta ga mutum tsaye a bakin ƙofarsa yana ƙoƙarin yi wa ƙofar ɗakin saki. Da sauri ta risina tana gaishe shi, shiru ya ƙi amsawa kuma bai da alamun zai amsa ɗin, sai ma ɗauke kansa da yayi ya ci gaba da abin da yake. Jikinta ya masifa yin sanyi da abin da Dini ya mata, don haka a hankali ta dinga ɗaga ƙafafunta yayin da ranta yake a dagule, tana jin wani irin ciwo mara daɗi. Duk da kasancewarta mai matuƙar haƙuri da rashin saurin fushi akan abu, amma abin da mai gidan ya mata ya taɓa ranta. Domin a rayuwarta idan akwai abin da ta tsana da gani bai wuce tsagwaron rainin hankali da cin fuska tare da isgilanci ba, don za ta iya ɗaukar komai amma ban da su. A hankali ta dinga ɗaga ƙafafunta da suka gama sagewa, ta nufi hanyar da za ta sada ta da Ummi, don wajenta kaɗai take samun sassauci a cikin gidan. A tsanake bita da idanu tare da riƙe ƙugunsa da hannu ɗaya, yana bin bayanta da wani irin matsayacin kallo, yayin da zuciyarsa ke harbawa ko ƙifta idanunsa bai da alamun yi. So yake tabbatar wa idanunsa abin da yake gani a cikin mafarkinsa. Hijabin da ke sanye a jikinta bai hana shi mata kallon ƙurilla ba. Hijabin da ke sanye a jikinta bai hana shi mata kallon ƙurilla ba. Gaba ɗaya idanun shi sun rufe, ya shagaltu da kallon surar jikinta a bayyane, domin ganin ta yake muraran ba tare da wani hijabi ba. Jin yadda idanun shi ke yawo a sassan jikinta ne yasa ƙirjinta ke wani irin harbawa da sauri-sauri tamkar wadda ake buga guduma a ƙahon zuci. Yanayin sanyinta da tafiyarta ya sake shagaltar da shi, ba dan Dini ya gaji da kallonta bai ɗauke idanun shi saboda tsautsayin kada ta juyo. A hankali bayan ta yi nisa akan tafiyar ta ko rabi ba ta yi ba, sai kuma ta ji motsin tafiya a bayanta. Daidai ta kai rabin step ɗin, shak ta ja ta tsaya tare da raɓe jikinta zuwa gefe ɗaya, alamun tana son bawa duk wani mai son wucewa dama. Duk da already jikinta ya bata alamun mutumin da ta baro tsaye ke sakowa sakamakon ƙamshin turarensa mai tada hankali da take ji. Shiru kusan minti 2 sannan ya zo ya wuce ta gefenta, zuciyarsa na ci gaba da harbawa kamar yadda ita mata ta zuciya ke ci gaba da harbawa. Duk da bai bari jikinsu ya taɓu da juna ba. Tana nan tsaye har ya zo ya wuce ta tare da buɗe wata ƙofa ya shiga, don kusan har yanzu bata gama sanin kan ɗakunan da ke cikin gidan ba. Inda ta san za ta samu Ummi kai tsaye, nan ta nufa. Zaune suke ita da Zinat kamar ko da yaushe suna kallon TV suna hira abinsu hankali kwance, yayin da kayan fruit ke gabansu. Da sallama ta ƙarasa inda suke, sannan ta samu waje kan tiles ta zauna tana wasa da zarazaran yatsun hannunta. Ummi ta juyo a hankali tana duban Nabla bayan ta amsa sallamarta. Kallonta kawai take tare da nazarinta, yayin da Zinat tunda ta juyo ta yi mata kallo ɗaya ta ɗauke kanta tare da mai da hankalinta kan fim ɗin da ake yi. Sai da Ummi ta gama nazarin Nabla tsaf sannan ta kira sunanta. Nabla, ya aka yi ne? Nabla ta yi ƙasa da kanta tana ci gaba da yamutsa yatsun hannunta a tsorace. Murya ta cike da sanyi da in'ina ta ce, "Dama ina so ne na yi magana ne da antina." Ta faɗi hakan idanunta suna masu cikowa da hawaye domin ɗaukata ko ba za su kira mata antin tata ba ne, shi yasa duk ta koma wani iri.
Ummi ta yi murmushi kawai tare da sake zuba Nabila ido, ganin yadda duk ta dawo kalar tausayi. Ummi ta girgiza kanta sannan ta ce, "Yanzu akan zaki magana da antinki ne da kika dawo haka tamkar zaki kuka? Gaskiya Nabila akwai shagwaba a tare da ke." Ummi ta faɗi hakan a cikin ranta sannan ta janyo wayarta da ke gefe ta soma dialing ɗin lambar Salma. Nan ta miƙo mata wayar tare da nuna Nabila wani ɗaki da hannunta. "Ki shiga wancan ɗakin, ki waye ki, kin ji ɗiyata?" Haushi da takaici ne gaba ɗaya suka gama turnike Zinat wadda ke zaune a wajen, tamkar ta tashi ta shaƙe wuyan Nabila, haka ta dinga jin zuciyarta. Ta rasa yadda za ta yi ne kawai, hakan ya sa ta dinga jan tsaki tana ayyana yadda za ta yi da yarinyar. Wayan manne da kunnenta har ta shiga cikin ɗakin da Ummi ta nuna mata. Daidai nan murya Anti Salma ta doki dodon kunnenta tun kafin Nabila ta yi magana. Anti Salma ta ce, "Assalamu alaikum Hajiya, an yi ni lafiya?" Muryar Nabila cike da ɗoki da shagwaba ta ce, "Ba Hajiya ba ce, Nabila ce." Anti Salma ta yi murmushi, "A'a Nabila, ya na ji muryarki haka kamar kina cikin damuwa?" Sai da Nabila ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ba dole ki je ni cikin damuwa ba Anti Salma, bayan kewa ku ta dame ni." Anti Salma ta gigice ta ce, "Ko dai akwai matsala ne a gidan?" Nabila ta yi saurin girgiza kai kamar suna tare sannan ta ce, "Mm, ba wata matsala, ba matsala komai, in ma akwai matsalan nan bai wuce kewa ku ba." Nabila ta ci gaba da cewa, "Anti, baki ba wa mama namba waya Hajiya bane kamar yadda kika ce? Gaskiya zuwa yanzu na matsu da son jin muryarta, kuma kamar na ganni a gabanta haka nake ji." Anti Salma ta jinjina kai gami da cewa, "Eh, ban bata namba ba, na fi son sai nan da zuwa sati 2 tukunna. Na san zuwa wannan lokacin kin gama da sanin halin mutanen gida. Ni dai abin da nake so da ke, ki zauna lafiya da kowa, amma da kin ga akwai motsi ko kuma wani matsi da takura, just give me a call. Da zarar kin kirawo ni za ki ganni na zo kamar daga sama." Nabila ta saki sanyayya ajiyar zuciya wanda ya sa dimple ɗinta lotsawa sosai, wanda hakan ke sake fito da ainihin kyawun fuskarta da Allah ya mata. A hankali ta ce, "Allah anti, babu matsala komai fa." Anti Salma ta sake jinjina kai ta ce, To shikenan, ki kama kanki da kyau kuma ki dinga saka hijab ɗinki duk inda zaki shiga a gida." Nabila ta ce, "Har bacci ma da shi nake anti." Anti Salma ta yi dariya ta ce, "Yawwa 'yar gari Nabila." Da murmushi ta sake buɗe baki da niyyar tambaya antin tata. Ɗif magana ta tsaya tana zaro idanu waje sakamakon hasken da ta ga ya gauraye ɗakin gaba ɗaya, duk da daman can akwai wuta a ɗakin, dan ko da ta shigo fankar ɗakin aiki take. Kwance yake akan kujera, idanun shi a limshe yana kallon ta kamar ranar farko da ya so maganinta a rayuwarsa. Murya Anti Salma tana ci gaba da cewa, "Lafiya na je ki shiru kin ɗauke wuta kamar nefa?" A daburce ta soma in ina, "A'a, ba komai." "To ya naga duk rikice, ki ga min wani abin ne." Nabila ta ce, "Allah babu komai anti." "To ki gaida Hajiya, zan kuma ba wa mama namba, kin ji? Zan ba mama namba Hajiya insha Allahu zuwa jibi. Ki kwantar da hankalinki, za ta kira ki. Ita ma ta matsi ta ji murya ki Nabila. Ta matsi ta ji murya a autanta. Kin ji ko?" Da ƙyar Nabila da ke kokawa da numfashinta ta iya buɗe baki ta ce, "To anti." Nan dai ta kashe wayar tare da sauke wayar daga kunnenta, har lokacin bai ɗauke idanun shi a kanta ba, wanda shi kansa bai san ma yana kallon nata ba. Ita ma shanyayin idanun nata ta zuba masa kawai tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Dam, ta ji ƙirjinta da zuciyarta sun amsa a lokaci ɗaya, take ta soma jin tsoron yanayin irin kallon da yake mata. Jikinta kuwa banda kyarma babu abin da yake. Ta ko ina gumi ya dinga tsatsafo mata a jikin nata. Jira kawai take ta ji an ce ar, ta arce a guje. Amma sai kawai ta ga saɓanin haka, domin ko motsa bakinsa bai da alamun yi, balantana a kai ga samun fitowar kalma ɗaya daga cikin bakin nasa. Sai ma ta ga taɓe bakin nasa tare da ɗauke idanun shi daga kanta. A ransa kuwa cewa yi, munafuka kawai. Ta yi wani shiru kamar ba yanzu ta gama wage baki tana waya ba. Yayin da ita kuma Aisha ‘yar mutan ba gudu cewa ta yi, "Ni dai na ce, Dini banda ƙin gaskiya dai." Komawa ya yi sosai ya kwanciyarsa normal, ganin da ta yi ya juya mata baya ya kwanta, hakan ya sa ta yi saurin juyawa da jikinta na rawa, ta bar ɗakin har hijab ɗinta na neman harɗe ta, ta faɗi a ƙasa. A firgita ta dawo falo inda ta bar su Ummi. Ummi kaɗai ta gani a zaune banda Madan Zinat. Ko ina ta shiga, oho. Ita dai tunda ta samu ta miƙa wa Ummi wayarta, nan ta bawa ƙafa ta iska. Ko da ta shiga ɗakin ma, ban ɗaki ta shiga don jin yadda cikin take murɗawa. Tun sanda take tsaye a gaban horo don sunan da ta bashi kenan, take jin yadda cikinta ya cure waje ɗaya. Toilet ta yi sosai, bayan ta gama Ta shiga cikin banɗaki ta kunna wa kanta shawa. Ta daɗe kwance tana jin daɗin yadda ruwan ke ratsa kowane fat na jikin nata. Sai da ta soma jin kiran sallah ne a masallacin da ke cikin gidan, sannan ta yi alwala ta fito jikinta ɗaure da towel. Zigir ta yi a gaban miro tana goge sauran wuraren da ke zub da ruwa a jikin nata. Kallon kanta take tana bin kowane fat na jikin nata da kallon yadda yanayinta ya canza gaba ɗaya. A hankali ta yi murmushi tana sake kallon kanta. Doguwar riga mai dogon hannu ta zura wa jikinta tare da zura hijab ɗinta ta tada iƙamar sallah. To ‘yan uwa, ku dakace mu a nan, sannan ku yi mana afuwa ganin ci gaban labarin nan ya jima bai zo gare ku ba. Insha Allahu yanzu zai ci gaba da zuwa kamar yadda aka saba da kwana 2. Muna masu ƙara neman afuwarku, ba mu da bakin da za mu nemi afuwarku, amma dai ku yi haƙuri, yanzu mun dawo insha Allahu, ku taya mu da fatan alkhairi. Mun gode.